أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu, wannan fitowa na da taken raddi zuwa ga Kabiru Gombe. Menene musabbabin wannan raddin? Akwai wani faifan bidiyo mai yawo wanda yake ɗauke da hoto da muryar Kabir Gombe, a inda yake jin yin tsoron tallar Bola Tinubu, amma yana yin hannunka mai sanda. Yana ba da labarin cewa wai shekarun baya da yawa da suka wuce, wai shugaba, ba san kowane shugaba ba ne ba, da bai faɗi sunansa ba, wai shugaba ya kwashe su a cikin jirgin sama su 20 ko kuma fiye da 20, sun je Legas sun ma Bola Tinubu ta'aziyyar mutuwar mahaifiyarsa, kuma an mashi wa'azi. Ba a gaya mana wa'azin ne aka yi masa ba, amma wai an ce shugaba ya masa wa'azi. Muna jiran a gaya mana wani wa'azi aka yi masa, kuma aka yi mai jajen mutuwar mahaifiyarsa. Wai shi ne Bola Tinubu ke cewa ai ba kuma san irin rashin da ne ba, sai na gaya muku cewa duk shekara sai ta aiko da mutum 300 ta ce biya ma wa'annan aikin Makka, sannan azumi ya zo ta aiko da mutum 200 biya ma wa'annan aikin umra, sannan hamma in mantuwa daga baya ta aiko da mutum 50 biya ma wa'annan mutanen kuɗin umra mutane 50. In dai biyan umra ke hana a ce ma mutum mutumin banza ko ɗan iska, ni ban ma ji wanda ya ce Bola Tinubu ɗan iska ba duk cikin wani harka ta siyasa. Wannan maganar daga bakin ka tafi da Kabir Gombe. In kuma akwai, wai ka ce akwai murya wani malami da ya ce mashi ɗan iska, in akwai wanda ya ce mai ɗan iska, kuskure ne wannan, amma bai hana dan mutum na biyan aikin umra a kau da kai da wasu munanan halayensa. Kuma idan aikin umra ke sa a yabi mutum, kai Kabir Gombe da wasu daga cikinku, kamata ya ku kwana, ku yini, ku shekara kuna yaba ma Atiku Abubakar in daidai biyan umra ne ko biyan aikin hajji. Daga wa'annan shekarun da uwar Tinubu ta mutu zuwa yanzu, Allah kaɗai san iyakar mutanen da Atiku Abubakar ya biya mu aikin hajji da umra. Daga cikinsu akwai manya-manyan malamai, kuma kun san kanku kuma sun san kansu. Abin da ya sa ban ce mu wannan raddi zuwa Izala ba, in ne haka ban yi adalci ba, saboda na tabbata har ga Allah akasarin 'yan Izala ba su yarda da wannan tallar ta Bola Tinubu ba, ta Bola Tinubu. Wallahi akwai masallatan da kai Kabir Gombe in an ce ka je ka yi tallar Bola Tinubu, billahi azim ba za ka yi ba. In ka isa ka zo masallacin 'yan lilo na Tudun Wada inda kake tafsir da, ka zo ka ce ka zo ka yi musu tallar Bola Tinubu, wallahi. Ko ka je masallacin Ɗan Fodiyo a Kaduna, ko ka je masallacin Liman Abubakar a Bypass, ko ka je masallacin Malali na Malam Murtala Shanunu, ko ka zo Sultan Bello Mosque na Unguwar Sarki, ko ka je masallacin Sanzangon Daura inda Sanusi Kalli ke limanci, ko ka je masallacin Haruna Danja a Zaria. Kai akwai masallatai da bana, ko ka je Bauchi S29, ko ka je Bauchi School of Nursing, kai ka je Bauchi, ka tafi Gombe a garinku, masallacin Izala, ka ce ka zo ka yi talla Bola Tinubu, abin da zai biyo baya wallahi ka fi kowa sani. Ya kamata Kabir Gombe kasancewa lokacin da za ka hau mumburi ka ja ra'ayin mutane game da 'yan takara ya wuce, ya wuce, ya wuce har abada, bai ƙara dawowa. Wannan lokacin siyasa ba lokacin siyasa mumburi ba ne ba, lokacin siyasa kowa ya ji a jikinsa.
Kamata ya zuwa yanzu kana nan kana ba da haƙuri na mutanen da ka ja ra'ayinsu, ka firgita su da ayoyi da hadisai, suka zaɓi jam'iyyar APC, kuma ga inda jam'iyyar APC ta kawo mu. Kamata ya zuwa yanzu kana ba mutane haƙuri, kana rarrashin mutane, kana tattalinsu, ba ka zo ba an sha su basilla a da, a sha su takobi a yanzu, wallahi ba zai yi ba. In kana so ka fito ka yi tallar Bola Tinubu, ba ka rebin da mu, ba laifi ba ne kai tallarsa, amma kai ka san a musulunci in za ka yi tallan mutum to sai ka yi tallar da aibinsa da alherinsa. Mu abin da muke cewa, Bola Tinubu na da dama ya nemi shugabancin ƙasar nan, amma dai ana son shugaba wanda yake an ɗora a kan faifai, an san komi. Amma in kana son kasancewa tallar Bola Tinubu tana da wuya, to ka zo ka gaya ma mutane wace primary school Bola Tinubu yi, ya sunanta, wani gari take, su wane ne abokansa a makaranta, su wane ne 'yan ajin, su wane ne headmaster ɗin shi, wane ne malaminsa, ko da ba su da rai. Kuma in kana tallar Bola Tinubu, ka je ka tuntuɓe shi ka ce ya gaya maka wace secondary school yayi, su wane ne malamansa, su wane ne 'yan ajinsu, ya sunan secondary school ɗin, wane gari take, ya ce ya iya lissafi, wane ne malamin lissafinsa, ya ce ya iya ƙwallo, su wane ne 'yan ɗin ƙwallonsa. Ka tambayi Bola Tinubu 'ya'yan shi nawa wanda ya sani, ka tambaye shi 'ya'yan shi nawa, ka tambaye shi gwamnan Lagos Ambo da ya fito ya ce abin da ya sa aka hana shi da wata biyu saboda Bola Tinubu ya ce sai ya ba shi biliyan 50 kowane wata daga cikin kuɗin Lagos. Ka tambayi Bola Tinubu, ya kasa zuwa ya bayani. Wanda ke neman shugabancin ƙasa ya kasa hira da 'yan jarida, ya ƙi zuwa tarurruka, sai kauce-kauce yake, sai guje-guje yake yi. Mutumin da in yana tafiya sai an riƙe shi, in yana magana ba daɗin ji, kalamai ba su fitowa, kowane layi sai an yi kuskure, hannu na kyarma, ƙafa na kyarma, zama da ƙyar, tashi da ƙyar. An mun san aibin shugaba wanda bai lafiya. Duk duniya in ka sami shugaba bai lafiya, babban aibi ne na farko. Duk wannan Kabir Gombe, ka kau da kanka, ka kau da aya, ka kau da hadisi, ka ce kana tallan mutumin da yake da manya-manyan alamomin tambayoyi game da ƙudurinsa, game da rayuwarsa. Irin wannan ba shi abin da ya kamata malamai su ɗauka su ɗora kansu ba ne ba. Ku fita daga cikin wannan harkar ta siyasa, ku karantar abin da Allah ya ce da abin da Annabi ya ce. In kuma za ku yi siyasa, to ku yi siyasa islamiyya, kada ku siyasa demokaradiyya. In har so kuke ku yi siyasa, ko kuma ku aje rawanin malamai gefe, ku shigo fagen siyasa, ku shigo jam'iyya, ku yanki kati, ku nemi matsayi, ku zo wajen fagen zaɓe, ku gane ko ana son ku ko ba a son ku, ko kuna da farin jini ko ba su da farin jini, ko an fahimci karatun ko ba a fahimci karatun ku ba. Amma wallahi wannan shaguban da kake, ka fito fili. In mutum zai talla ɗan takara ba laifi ba ne ba, ya talla ɗan takara, amma kada ya ɗora mana labaran ƙanzan kurege wanda zai kawar da hankulan mutane ma'anda suka riga suka gafala, a ɗora mutane akan tsinin tarihi na ƙarya. Ya kamata malaman da aka ce an je da su wajen Bola Tinubu, an ce sun kai su 20, ai ba a cewa duka sun mutu. Su fito mana su ce eh, abin da Kabiru Gombe ya faɗa gaskiya ne, mun je gidan Bola Tinubu, kun ba an gama ta'aziyya mu ya biyo baya, ko ba abin da ya biyo baya, kawai an yi ta'aziyya an taho an je Lagos. In za a yi magana, a yi magana buɗaɗɗa ta gaskiya. Mun je mun gan shi, ya gan mu, mun mashi wa'azi, ya mana kaza, mun mai kaza, mun mai addu'a, ya sallame mu, mun taho. Amma ba a fara labari farko ba, farko Ba farko, tsakiya ba tsakiya, gaba ba gaba, labari ba tasiri, labari bai ɗauki hankali ba. Hankalin ɗauka da cewa ga talla an ɗauko an kasa yadda za a ci gaba da ita. Muna nan muna jira. Akasarin 'yan izala wallahi ba sa tare da kai game da wannan tafiyar ta Bola Tinubu. Wanda ke so su yi tafiya ta Bola Tinubu, ga kunan ga Bola Tinubu nan. Akwai babban wa'azi da ya kamata ku je ku mishi, ya kimtsa gidansa, ya gyara gidansa, ya mallaki gidansa, ya tsabtace gidansa. Kun kawo shi masu wannan wa'azin, amma kun zo kuna tallarsa. Sai wanda ya kimtsa gidansa, ya gyara gidansa, ya tsabtace gidansa, ya taimaki gidansa, shi ne kuke ma baƙin fenti can ga su gada. Abinda Allah ya riga ya rubuta akan Atiku Abubakar wallahi zai faru ɗau'an wa karhan, ko ana so ko ba a so. Kuma duk wanda ya fito ya ce mu ɗan takararmu kulle, wallahi za mu ce mishi cas. Duk wanda ya fito ya taka ɗan takararmu, shi yasa da Obasanjo ya fito taka ɗan takararmu, muka taka Obasanjo. Jin kunyan mara kunya asara ne. Duk tsoho ko wani mai ganganci da ya taka mana ɗan takara, wallahi za mu taka shi. Ba ma shayin kowa, ba ma shayin komi, kun ba mu tunanin wani zai iya cutar da mu, saboda da cutarwa da fa'idantarwa da aljanna da wuta da arziki da talauci da tsawon rayuwa da takaitar rayuwa duk suna hannun Allah.
اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى كلها وصفاتك العلى أن تجعل أسيواج بولا أحمد تنبو رئيس نيجيريا بقدرتك.
A na ce to Atikun fa.
الحاج أتيق أبو بكر رئاسة نيجيريا بقدرتك، وأعنه على إقامة العدل فيها، ويسر له إصلاح كل ما فسد فيها، وكن له وليا ومعينا ومغيثا ونصيرا.
Ok, bara mu gani sai wa ya rage. Kwankwaso, Kwankwaso fa.
قلوب حكماء بلدنا نيجيريا على حب عبدك دكتور رابع موسى كونكوس يا رب العالمين. اللهم خذ بيد رئيسنا مهندس رابع موسى كونكوس صاحب.
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين قتال وكان الله قويا عزيزا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته.